Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 41 na marubuciya Bili Esfari wanda Jini Mama ne ke karanto muku. Bayan sun dawo ne suka tarar da Babba Usman bakin ƙofar gida riƙe da ledar kwanon abinci da ya zama dole kullum siyasa an kawo musu daga gidansa ko kuma ya zo da kansa ya kawo musu. Da sauri Nuruddin ya karasa wajen sa da gaishe sannan ya karɓi abincin ya cikin gida. Fuskar Babba a sake take ya karaso wajen sa, shi ma mika mishi hannu suka gaisa yana faɗin, "An gaida Malam Usmanu baban Nuruddin. Sannu da zuwa, ka zo a daidai don yanzu nake tunanin in kira ka a waya." "To ga ni na zo, Allah ya sa wasu nerori ne zaka bani in taki," ya faɗa cike da raha. Sun jima suna zolayar junan abun gwanin ban sha'awa kafin su ƙarasa shiga cikin gidan. Inda suka hango tabarmar da Nuruddin ya shimfiɗa musu suka nufa suka zauna tare da saka wata sabuwar hira wacce mafi yawancin ta da akan maganar tafiyar Nuruddin ce. A nan babba ke sanar da shi maganar kuɗin da ya zo da su ɗazu waɗanda ya sayar da dabbobinsa. Sosai Babba Usman ya nuna masa rashin jin daɗin hakan da ya tare da shaida masa cewa akwai wasu shi ma a hannunsa da yake da niyyar bashi ya ƙara, amma sai dai ba su da yawa, 30,000 ne. Nan dai suka ci gaba da hirar su har kusan ƙarfe 10:30 sannan Babba Usman ya wuce. Bayan wucewar sa ne Nuruddin ya kawo masa abinci ya ci, shi ma suka ɗan taɓa hira sannan suka nemi inda za su saka sauran. A lokacin ne Babba ya ɗauko wayarsa da niyyar sanya musu karatun Bakara. Dan haka yake har safe saboda ta ɗebe musu kewa. Sai gashi ya ga kusan miss call kuma duka na inspector ne. Har ya danna lambar zai kira ta sai kuma ya saurin katsewa saboda agogon wayar da ya nuna masa kusan ƙarfe 11:30 na dare. Na haka ba zai iya kira ta a wannan lokacin ba, duk da dai ya so ya ji dalilin kiran nasa da ta dan ya san akwai wani muhimmin abu da za ta faɗa masa. Fasa kiran yayi har zuwa gobe da safe idan Allah ya ara mana rai sai ya kira wuta. Ɓangaren su Rashida kuwa sai da ya miƙa jaririn wajen Fatima, ita kuma ta kai ma Rashida shi, sannan ya koma ya ɗauki malamin ya maida shi gida. A bakin ƙofar gidansa ya tsaya cikin mota bayan ya ajiye shi yana jiran ya kawo mishi magungunan da za a fara yi wa Nuruddin amfani da su. Ba mintuna 5 baya fito riƙe da wata leda yar madaidaiciya. Buɗe motar ya haɗu da zaunawa a mazauninsa da ya tashi. Buɗe motar ya yi haɗe da zaunawa a mazauninsa da ya tashi yana kallon gefen direba inda Dr. Nura yake, ya zauna ya fara miki bayani. Dasha ga wannan ruwan ma'ukal ne, za a dinga zuba shi kullum cikin ruwan wankansa murfi ɗaya a duk lokacin da za a yi mishi wanka. Sai wannan shi kuma garin hulba ne, za a ɗibi kamar ƙaramin cokali ɗaya sai a saka murfi uku na waɗancan ruwan ma'ukal ɗin a kwaɓa su waje ɗaya sai a shafe masa jikin shi da shi kafin a yi mishi wankan har na tsawon mintuna 7 zuwa 8. Lokacin maganin ya bushe sai a murje masa shi sannan a yi masa wanka. Ya ƙare yana nunawa da Tanura wata roba cike da ke cike da ruwa tare da kullun garin hulba ɗaure ga leda baka. Wasu ƙananan kwalabe guda biyu ya sake nuna mishi haɗe da cewa su kuma waɗannan man zaitun ne da kuma zaitun lawis, man tafarnuwa. Za a haɗa su waje ɗaya dinga kaɗa su da hannu ana yi masa man shafawa da shi. Bayan an gama masa wankan sai kuma wannan shi kuma garin habbatu sauda ne, za a dinga samun garwashin wuta. Idan an gama shafa masa waɗannan mayukan da na gama maka bayani sai a turara mishi kafin a sa mishi kaya. Sai wannan kwalbar ita kuma wata doguwar kwalba ce da ya nuna masa sannan ya ci gaba da cewa wannan zallar zuma ce yar Misira a ciki domin ta fi kyau, gangariya ce, babu wani sirki a cikinta. A dinga lasa masa ita tun da safe kafin ya sha nono, sannan na ba shi ita akai-akai koyaushe. Haka ma idan za su kwanta lokacin kwanciya ta tabbata an lasa masa ita ko kaɗan ce ya sha. Wata bakar leda ya sake cirowa daban da wani ganye a ciki haɗe da garin magani da kuma kwalbar man zaitun ɗin ya miƙa mashi. Ka riƙe wannan daban, mahaifiyarsa za ta dinga amfani da shi. Wannan ganyen na'ana'a ne, za ta tafasa shi sai ta saka cokalin zuma ɗaya a cikin ruwansa kofi ɗaya, ta sa wannan man riɗin.
Shi kuma murfi ɗaya ta juya sosai ta sha da zafi zafinsa. Wannan garin magani shi ma za ta dinga ɗibansa tana turare jikinta da shi. Insha Allahu su kaɗai za su ci gaba da karya duk wani mugun sihiri ko tsafi ko shafa aljani ga duk wanda ya yi musu. Wanda ya kiyaye amfani da su, talizanci sauraron karatun Alkur'ani, kuma idan so samu ne a ƙaurace wa duk wani kalle-kalle har zuwa lokacin da yaron zai samu lafiya. A kula sosai. A kula sosai, kada a riƙa barin yaron shi kaɗai, don hakan zai iya dawo mana da kuma baya ta hanyar sake ƙoƙarin cutar da shi da za su iya samun damar yi. Balle yanzu da suke a fusace, kaɗan suke jira ko da 'yar ƙaramar dama ce su sake samu su ɗauki fansa. Malamin ya ƙara su yi maganarsa yana miƙa Nuruddin ledar da ya zo da ita. Karɓar ledar ya sannan ya miƙa masa hannu suka yi musaba yana ƙara yi mishi godiya sosai. Ba komai Reta, Ubangiji Allah da ya samu dace. Mutane ne yanzu ba su da ɗigon tausayi da imani ko kaɗan a zuciyarsu, in ba kaɗan kaɗan ba. Ba na haka ba ne wannan ƙarama halitta yi da ya isa a ce an cutar da shi. Abin da na daɗe kenan ina mamaki malam. Yadda na lura da irin wahalar da yaron yake matuƙar sha ba kaɗan ba ya girgiza ni. Mun kwashe kimanin wata 3 a asibiti ana abu guda, amma babu sauyi. Amma babu sauyin da aka samu. Dalilin kenan da ya sa ya ta Hajiya mai gidan ta zo duba shi ta bani shawarar mu koma gida da shi a nemi maganin musulunci, wataƙila Allah zai sa a dace. Dama kuma ni tuntun na gama yanke shawara a raina, don haka kawai sai na ji na ƙara samun ƙwarin gwiwa yanke wannan hukuncin. Kuma alhamdulillahi ga dukkan alamu za a samu nasara. Dama haka abin yake, wani lokacin maganin cuta na tare da mu ko in ce a kusa da mu, amma saboda yadda muka ba asibitocin muhimmanci fiye da komai sai mu bar su mu je ta mu ta shan wahala, mu ta kashe kuɗaɗen mu a banza, bayan Allah ya halasta mana neman kowane irin magani a duk inda yake matuƙar babu shirka a ciki. Ba wai mu ce ala dole sai na asibiti ba. Tabbas haka ne malam, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Malam, nawa ne kuɗin maganin? 30,000 ne ga baki ɗaya, amma idan wannan ya kare za a da a karɓi wani. Sau uku za a karɓa, a yi har wata 3, da an yi wata 3 an gama. Ciro kuɗin ya miƙa masa tare da sake yi mishi godiya, sannan malam ya fita, shi kuma ya ja motar ya bar wajen. Kamar yadda malamin ya mishi bayani haka yi wa Rashida da Fatima bayani. Sannan ya roƙe su da su kula sosai kada su yi wasa da maganin. Mai da kallon shi ya ga Rashida ya ce, Maman bebi, a duk lokacin da zaki wani abu ki tabbata kin kashi wajen Fatima. Kada ki kuskure ki bar shi kaɗai, kin ji ko? Insha Allah, ta faɗa ta sa kuka tana mai musu godiya bisa kulawa da taimakon da suke mata. A ranta tana mai tabbatar da cewa sun mata halaccin da har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da su ba, kuma ba za ta iya biyan sabon da suka yi mata ba. Baba da Umma kuwa duk sun samu sauƙi sosai, dan babu inda baba baya zuwa, sai dai har yau hannunsa da kafarsa ba su koma daidai yadda suke ba. Babu wani ciwo da ke damun su yanzu in ba da rashin yarsu da kuma tunaninta ba. Daidai da sakan ɗaya ba su taɓa mantawa da ita ba ko cire tunaninta a ransu. Nan da baba ya samu lafiya sosai ya sa yau da likitoci suka zo round aka ba su sallama. Baba Laraba na kasuwa, Baba Larabe na kasuwa, Umma ta kira shi ta sanar da shi. Babu mintuna 10 ba sai gashi ya zo da mota cike da farin ciki. Suka kwashi kayan su tare da yi ma sauran majinyatan da ke tare da su sallama. Suna yi musu da Allah ya ba su lafiya. Sannan suka wuce zuwa gida. Suna barin asibitin motar su babba na tsayawa. Nan wanda ke jinyar ɗansa shi ma sanar da su cewa da za ka ba su sallama. Ba su daɗe da barin asibitin ba. Godiya ya mishi sannan ya juya kuma cikin mota. Direban ya tayar suka nufi Yarimawa. A daidai bakin ƙofar gidan suka tsaya, babba kira Baba Balarabe ya sanar da shi suna nan ƙofar gida sun zo duba baba shi da iyalansu. Cike da farin ciki ya ba su izinin shigowa, da kansa ya je ya tarbo su daga ƙofar gida da yi musu iso zuwa ciki. Hannu biyu suka tarbe su tamkar babu abin da ya taɓa faruwa. Inda nan take Malam Balarabe ya aika aka siyo musu ruwa mai sanyi kowa ya sha, sana aka shiga gaggaisawa tare da yi musu umma ya jiki. Na Bilkisu kuwa inda kika san ita ce yaya Hauwa, haka kurin ta tsananin kunyarsu ba za ta bari ta iya haɗa idanuwa da su ba. Sai wani sun koyar da kai take yi. Bayan an gama gaggaisa ta soma jajanta musu akan abin da ya faru, haɗe da ba su haƙuri.
Dukkanin su babu wanda ya ce umfa in ba Anti Marawiya da tun ɗazu Malam Balarabe ya kira ta ya sanar da ita batun sallamar ba. Ita ce ta fara zuwa ta gyaggyara musu gidan kafin su iso. Suna isowa suka tadda tare ta gama gyara ko ina. Cikin nuna yadda da kaddara tare da barwa Allah komai, ta ce babu komai Bilkisu, bawa ai baya taɓa kaucewa kaddararsa. Mun yi imani da Allah da ya kaddaro wa Rashida haka, kuma muna sa ran tunda ba wani ne mata ba, ko yaushe ne Allah zai bayyana mana ita. Tana rufe baki suka ji Munira da ke can gefe riƙe da ledar wata tana sosa kai ta ce, kai kai wallahi Allah ki daina yi wa Allah kazafi, ba ruwansu a cikin batan Anti Rashida. Duk ina wace da innanmu da kuma babbana su suka yi mata wannan abin ta bata. Ni ma an so a saka ni a ciki wancan inspector din da suka kama ma aka kulle suka wanke ni. Dama ni ban aikata komai ba, su ne suka yi. Ya nuna nake so kuma Allah yanzu ma na daina son shi, babu ruwana da shi, ko auren shi ma yanzu ba na so. Ta karasa faɗa tana susar kanta. Kallon Nuruddin ga baki ɗaya suka yi wajen, wanda kunya ta gama rufe shi sun koyar da kanshi kasa ba shi kaɗai ba, ta zuba fa Usman da sauran mutanen da suka zo sun koyar da kai suka yi cike da wata irin matsananciyar kunya. Ta ƙarfi Anti Marawiya ta jiyo tana kallon Nuruddin. Ɗan ta ɓace ta ce dama Nuruddin mahaifiyarka ita ce sula ɓata ‘'yar uwata. Tuƙa shi billahi lazi rai bai kware ba, dama na ji ina zargin ko da sa hannunta a ciki, saboda yadda ta nuna mana tsantsar sanar da take yi mata lokacin da muka kai ta. Na so tun lokacin da taka mata burki, amma yaya Maryam ta hana ni saboda darajarka da mutuncin bayan Allah da ke tare da ku. To wallahi ba za ta yi ba shari'a da ita sai nan sai inda ƙarfin ya ƙare, domin kuwa sai ta fiddo mana yarinyar mu tun daga nan. Dan karin makari daga haɗa sunnar ma'aiki sai salwantar da rayuwar yarinya ta biyo baya. Dakata Marawiya, daga jin yarinya ta faɗi magana sai ki hau kai ki fara waɗannan maganganu marasa daɗin ji. Na Allah ki shiru mu komai a hankali. Kawo Balarabe ya faɗa yana mai kokwanto akan maganganun. Ɗago kai babba ya cikin karyewar murya ya ce a'a Balarabe, ka bar ta faɗi kan abin da ke cikin ranta, hakan zai sa ta samu sassaucin da mu muka kasa samu a lokacin da muka gano gaskiyar wannan al'amari. Ku daina kokonto akan maganganun waccan yarinyar da ta faɗa, domin duka gaskiya ne. Na kasa sanin wani mataki zan ɗauka a lokacin da abin ya faru, shi yasa na yanke shawarar sanar da hukuma domin su yi bincike akan waɗanda nake zargi, wato matata mahaifiyar Nuruddin, sai ƙanina Aliyu da kuma matarsa wato mahaifiyar waccan yarinyar. Duk tsawon waɗannan watanni da aka ɗauka suna can a kulle a hannun hukuma, ana bincike wanda ya dace a bincika, domin kuwa ana so a gano mai gaskiya. Jiya binciken su ya tabbatar musu da cewa akwai sa hannun iyalina a ciki, tare da wani boka da suka haɗa kai aka yi mata asiri, wanda haka ne ya sila barin ta gida. Wannan shine gaskiya abin da ya faru. Ya kare magana yana goge hawayen da ke zubar masa daga cikin idanuwansa. Cike da mamaki da al'ajabi su baba ke sauraron maganganun da ke fitowa daga bakin babba har zuwa yanzu da ya dasa aya. Cikin kuka Umma ta jingina da kanta a jikin bangon ɗakin tana faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baba kuwa wata irin ajiyar zuciya ya sauke haɗe da cewa ba a sauya tsarin duk wata kaddara da Allah ya rubuto wa bawansa. Na haka Malam Idris, ina roƙonka da ka je ka janye wannan karar da ka kai iyalanka da ɗan uwanka. Yanzu mu yi haƙuri tunda mai faruwa ta riga ta faru. Ba za mu iya canza komai ba saboda abin da duk aka ce ya haɗa da sanmu ko asiri, to sai dai a yi haƙuri a bisa a bi shi da addu'a, domin ita ce makarinsa. In dai ta ɓangare na ne Malam Idris, na yafe musu, haka Allah ya tsara. Koyaushe Ubangiji haka Allah yake tsara abin da ya ƙadarta. Ina tsammanin koyaushe ne Ubangiji zai sake haɗa mu da ‘yarmu kafin rai ya yi halinsa. Kai ma Nuruddin ka yi haƙuri, na san kai ma kana da damuwar da dole ta ɗara tamu ko ma ta zo daidai da tamu, domin kuwa dukkan abin da Allah ya kaddara to dole ne a yi haƙuri da shi. Gabaki ɗaya babba kasa cewa komai yayi. Bai san wani irin karamci ne baba yake son kashe shi da shi ba, bayan halaccin da ya masa na bashi yarsa. Miƙewa ya ba hanyar fita har yana raɗa hanya, wanda da kaɗan ya faɗi saboda wani irin jiri da ya ɗebe shi.
Da sauri Nuruddin ya je ya kama shi, shi kuma Baffa Usman tsayawa ya yana ta ba su baba haƙuri tare da tabbatar musu da cewa yanzu haka yi hukuma za ta je ta kai mabokan samame a kamo shi, da yarda Allah za a ga inda aka kai ta. Mun kawai Anti Marawiya ta bara tana jijjiga ƙafa tana hura hanci, domin kuwa ta gama shiga cikin ɓacin rai. Rasunan ta kai Baffa Usman ya gabanta yana kallon ta ya ce, "Ayi haƙuri, tabbas ba daɗi kuma ba a kyauta muku ba, amma insha Allah za a bi matakinta inda ya kamata." A Usman, ko ba na ce a zancen ba, ku je a saki bayan Allah nan don girman Allah, Baba ya faɗa yana mai tabbatar masa da abin har cikin zuciyarsa. Daidai lokacin Nuruddin ya dawo bayan ya kai baba da ke ta aikin share ƙwalla cikin mota. Gwiwoyinsa ya ajiye a ƙasa a gaban sa da buɗe baki zai yi magana, amma sai kuka ya ci ƙarfinsa. A daidai lokacin Nuruddin ya dawo daga kai baba cikin mota. Yana sharar ƙwalla ya zuba gwiwoyinsa a gaban su Umma da buɗe baki zai magana, amma sai kuka ya ci ƙarfinsa. Kallon Umma kaɗai da ya yi ya sa ji duk gwiwoyinsa sun sare. Ƙwarin gwiwar da ya zo da shi ya rasa hakan. Kalaman da ya tanada don ƙara ba su haƙuri da nuna musu irin halin da yake ciki sun kauce ma bakin shi. Ganin haka ya sa waɗanda suka zo tare suka taya suka fara fita ɗaya bayan ɗaya suna goge ƙwalla. A yau sun yi da na sanin Hauwa bisa wannan ta'asa da ta aikata. Yau sun tabbatar da hukuncin da babba ya mata ya cancanta da ita ko ma fiye da haka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Nake sa kamar kullum Mama Ali nake cewa ai saurare lafiya.